Abdurrashid, Abdurrashid, kai Abdurrashid, me kake kallo ne haka? Ina ta ma magana
Kana da damuwa wallahi. To ina dan kallon wani bidiyo ne dai na waƙa.
Gani? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Abdul.
Eh mana, to menene?
Kana azumi kuwa?
Ba tare muka
Yanzu irin wannan bidiyon ya dace ka kalla? Haba Abdurrashid. Yanzu kai a tunaninka azumi kawai yana nufin kame baki daga cin abinci ne ko kuma shan ruwa har sai zuwa lokacin da aka kira sallar magariba? Haba Abdul. Yana nufin ka toshe kunnuwanka daga jin batsa, ka haramta wa idanuwanka kallon tsiraici, ka kuma kame harshenka daga furta kalmomin da ba su dace ba irin su zagi da dai sauransu. Sannan kuma ka guje wa alfasha da duk aikin da ya saba wa addininka. Haba Abdul. Kamata ya yi a ce yanzu kana karanta Alkur'ani mai girma, ko kuma kana karanta hadisai, ko kuma kana jin wa'azi, ko kuma kana tasbihi ga Ubangijinka. Ba ka zauna kana kallon abin da ba za su taɓa taimakon ka ba, sai dai su kawo rauni ga azuminka. Na san da cewa a cikin bidiyon nan dole sai an nuna tsiraici, kuma kai musulmi ne, ka san illan kallon tsiraici. Haba dan Allah Abdul.
Na san na yi kuskure, kuma insha Allah.
Kuma ma wai a wata mai tsarki, watan Ramadana. Haba, yanzu ba fata nake ma ba Abdul. Kaddara ka mutu, kwananka ya ƙare, ka mutu kana kallon wannan abubuwan da na same ka kana kallo. Me za ka ce wa Ubangiji? Ka mutu kana kallon batsa? Kuma a watan Ramadana da azumi a bakinka? Haba, a kula dan Allah dan Allah. Yanzu shawara nake baka Abdul, ni dan uwanka ne Abu Affan. Ba zan so wani abu ya bata rayuwarka ba. Kana ji? Ka tuba ka koma ga Allah, sannan kuma kai ma ka wayar ma wasu da kai game da kallon batsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.